Kaga mutum. Bari in kira mutum.
Ok, wannan da iska abu kenan.
Ka san ya daina mana da hankali.
Ya zo majalisa da Haba.
Kan shi kawai na sai sabon layi. Allah.
Shi ya daɗi na da kanan da Allah ta girgare ka. Wallahi. Kira shi ka himta da
Wayan ya shiga.
To kuma irin wannan kira waya.
Hello.
Hello?
Kana ji naka saurare ni. Mu ne masu garkuwa da mutane. Muna buƙatan ka ba mu miliyan 10. Idan kuma baka bayar da su ba, to lallai ne zan sace ma'aifiyarka kuma kai kanka duka in kashe ku.
Na rantse da girman Allah ban da kuɗi. Wallahi ba ni da ko naira, wallahi ba ni da kuɗi. Ni waɗan maraye ne ni, wallahi ba ni da kuɗi.
Wanda Wanda yake da tiriliyan 2 ai roƙi miliyan 10 kacal har yake kukan biya da kuɗi. Ya naga kana raki haka? Miliyan 10 kacal fa na tambaye ka, kai da kake da tiriliyan 2.
Dan girman Allah ka tausaya. Ni ya kawo kuma jantar jatuma, wallahi na rantse da Allah ƙarya ta nake yi.
A'a.
Wallahi ba ni da kuɗi ne.
Abin da nake so da kai ka nasu.
Wallahi ran kai daɗi, wallahi ƙarya ta nake yi. Saboda ɗaya ɗauke ni da muhimmanci da ni wannan. Dan girman Allah ka ruha mana.
Awo, to ai mu ba mu san wannan ba, ka bari mun ɗauki uwarka, mun ɗauke ka, mun kashe ku can, in kana gawan kama wasu bayani. Kuma wannan zancen ba wai wasa nake ma ba, ka natsu, ya zama dole ka ajiye mana wannan kuɗin, muna nan zuwa da daddaren nan.
Kawai girman Allah, in ka san girman iyayenka, dan girman iyayenka, dan girman Allah ka tausaya ka ba mu mayiya da, wallahi ba ni da kuɗi, wallahi ko naira ba ni da, ba ni da ko naira ne. Kawai na yi ne saboda ɗaya su ɗauke ni da muhimmanci. Oga, dan girman. Alo, alo.
Da tare da Allah ka yi.